Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sharp Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu ne yau zan kawo muku wani bidiyo ne abin dariya, wanda wani lokaci ne ina so zan kawo muku shiri, to wata dabba ta makoci na na yi ta shiru domin na kawo muku wannan shirin, sai ta ƙi yin shiru. To kuma a lokacin na sha haushi, ina ga akalla ƙasar na bata ya fi awa 2 kafin na gabatar da wannan abu. Saboda haka na tabbatar duk wanda yake cikin wannan channel din ya kalli wannan bidiyo, wallahi zai wahala bai dariya ba. Sai haka ni ma ce kawai zan kashi dan a samu yau a nishaɗi. Don haka ga bidiyon zan kawo muku shi ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku kalla, kowa sai bayyana ra'ayinsa akai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sharp Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sharp Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sharp Technology. Kamar Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sharp Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sharp Technology. Kamar idan shi kake so sai ka zaɓi lamba 2, idan kuma kana so ka si wannan 4 GB ne, idan kuma kana so ka si 4 GB ne, kai, idan kuma kana so ka kai, idan kuma kana so ka si 4 GB, kai, idan kuma kana so ka si 4 GB ne, za su baka zaɓi na uku, shine ₦1,000, kai. Idan kuma kana so ka siyi 4 GB ne, shine aka zaɓi lamba 3. Idan kuma kana so ka siyi 4 GB ne, sai ka zaɓi lamba 3. Idan kana so ka siyi 4 GB ne, sai ka zaɓi lamba 3 a ciki, za ka ga za su baka 4 GB a ₦1,000 kenan. Kun ga abin da ya faru kenan kafin na kawo wannan shiri. Don haka dan Allah, duk lokacin da aka ce zan kawo shiri haka, idan aka dinga jin kukan dabbobi haka a ciki, a dinga min uzuri, saboda ni gaskiya makocina gaskiya mutum ne mai haka dabbobi, mai haka siye da siyarwa. Saboda haka dole ne idan ina aiki irin wannan ku dinga jin hayaniya irin wannan. Don haka dan Allah, duk lokacin da aka ji irin wannan, ina fatan za a dinga gafarta ta, saboda bayan kaina ba ne, daga makocina ne. Kuma kaga dan ina zuwa nan, dan ina cikin harka ta ne, ban ci zan hana shi abin da zai yi ba. Don haka wannan shine abin da ya sa na kawo wannan bidiyo. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.